Kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, CP Idrisu Dauda Daban, PSC Daga FDC, ya riga ya muku jawabi da Turanci, ya umarce ni da in fassara jawabinsa da Hausa. Kamar yadda ya faɗa, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar a kama gungu na 'yan fashi da makami waɗanda suka addabi ba birnin Katsina kaɗai ba, har da wasu ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Kuma Allah ya ba mu nasara inda aka kama mutum waɗanda ake zargi da fashi da makami da fasa gidajen mutane, suna shiga suna karɓar motoci da bakin bindiga. An kama mutum 19 daga ciki, ga su a nan. Sannan kamar yadda kuke gani, rundunar ta yi nasarar a binciken da ta gabatar na samo motocin al'ummomi 'yan jihar Katsina waɗanda aka yi musu sata, aka yi musu fashi, aka shiga gidajensu, aka hahaura. An karɓi mota 13 kamar yadda kuke gani, ga su a nan. Kuma muna gudanar da bincike akan sauran motoci, wanda zancen da nake maka yanzu mun baza komarmu zuwa wasu jihohi na Najeriya waɗanda muke ƙoƙari don a samo kai, har ma da jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, ranar 31 ga watan 7 da misalin ƙarfe 11:30 na dare, waɗannan gungu na ɓarayi sun shiga gidan wani bawan Allah, Nura Lawal, da ke zaune a unguwar Modoji da ke cikin GRA a cikin birnin Katsina. Sun shiga da bindiga da wasu makamai kamar adduna, kuma inda suka yi masa fashi suka karɓi motarsa Toyota Corolla LE 2010 mai namba ABJ 836 HC, wacce take kala ce ruwan toka, kuma kuɗinta ya kai naira miliyan 3 da dubu 500, da kayan sawa har da na nashi da na matarsa, duk gabaki ɗaya suka kwashe. Allah ya ba mu nasara, an cafke a cikin ɓarayin akwai Musa Isa. Ina Musa Isa yake? Ɗan shekara 35, wanda yake zaune a behind, ka zo mana, wanda yake zaune a bayan Tourist Lodge Katsina, gashi nan. An kama shi da wannan mota da na bayyana muku lokacin da shi da abokan satarsa suka ɗauki wannan mota Toyota Corolla LE za su Nijar ko ma ina ne, a Kazaure aka kama shi da wannan mota. Da kaya da na gaya muku na wannan bawan Allah wanda aka shiga gidan shi aka kwashe masa, da na matarsa da na iyalinsa. Kai, in taƙaice muku ma, hatta kayan da aka samu a jikinsa na wannan bawan Allah ne da aka shiga gidansa aka yi masa wannan fashi da makami. Gashi a nan. Kuma a lokacin da muke gudanar da bincike, an kama Abdullahi B. Mahmud, Abdullahi Kazo, ɗan shekara 35, da Babayo Abdulkadir, ɗan shekara 32, waɗanda suke zaune a cikin garin Bauchi na jihar Bauchi. Kuma su a yadda suka bayani da kuma yadda muke gudanar da bincike, sun yi bayanin cewa waɗannan yara in sun yi sata su suke kai wa motoci su saya, su suke musu dillanci, suke musu hanya. Kuma a binciken da muka yi an sami receipt wanda ake bayarwa idan an sai mota, genuine receipt wanda suka buga. Wannan idan ka sai mota a car stand, wannan irin receipt ɗin ake baka. A hannunsu aka samu. An samu wannan stamp ne kamar yadda kuke gani, stamp. An sami stamp wanda suke bugawa. Wannan receipt ne wanda yake in ka sai mota, kowa dai ya taɓa siyan mota ya san abin da ake yi. A hannunsu aka samu. Lokacin da jami'anmu suka ba da gudanar da bincike, sun ƙara kama wasu waɗanda ake zargi da Ibrahim Musa, ɗan shekara 45, ya taso, da Nura Isa Lawal Ɗan shekara 42, waɗanda suke zaune a garin Jos na jihar Plateau State. Koyo haka. Ba ni na sa ka kai sata ba. Ba ni na sa ka yi ba. Lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu sa'a kuma ya ba mu nasara, an sami motoci waɗanda ake zargi na sata ne guda biyu. Akwai Toyota Corolla LE, za ku ganta tana nan, wacce aka same ta babu namba. Akwai wata Toyota Corolla LE wacce take da namba kuma ja ce, wacce yake ta wata baiwa Allah da ake ce mata Reverend Blessing Joffrey of Assemblies of God Church Katsina. Motar ce aka haura aka shiga gidanta inda aka yi mata fashin wannan mota. Kuma a har ila yau an samu wata Peugeot 206 model wacce yake kalar ta shuɗiya ce da namba KTU 938 AC. Sannan jami'anmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai da suka kamo wanda ake zargi cewa shine shugaban wannan ayari na waɗannan ɓarayi, wani ƙasurgumin ɓarawo, kamar yadda CP ya faɗa muku cewa Abba Kala, Muhammad Ibrahim Lawal, wanda aka fi sani da Abba Kala, ana zargi cewa shine shugaban waɗannan gang na gungu na 'yan ta'adda da suke damun al'ummar jihar Katsina, suka hana su bacci, suke haura musu gidaje, suna musu ta'addanci, suna ƙwace musu motoci. Allah ya ba mu nasara an kama shi. Mai girma kwamishinan 'yan sanda a maganar da ya yi da Turanci ya faɗa cewa Abba Kala an taɓa yanke masa har hukuncin kisa, amma daga baya ya sami abin da ake kira prerogative of mercy aka bashi. Ana tunanin cewa watakila idan an fito da shi zai zama mutumin kirki, zai canza. To, kar ku manta cewa Abba Kala a ni karan kaina na gabatar da shi a gabanku sau biyu. Case na farko shine wanda ya je da abokan satarsa a Daura suka fasa wani shago na wani mutum da yake sai da GSM, suka kwashe masa wayoyi, wanda wayoyin da aka samu a hannunsu sun kai naira miliyan 14. Sannan ba a daɗe ba, waccan shekara da ta wuce, 2021, Abba Kala ka taso, mun gurfanar da shi a kotu kuma mun gabatar da shi a gaban 'yan jarida a case irin wannan na satar motoci. Gashi a nan Abba Kala, lokacin da jami'anmu suka je gidan shi, lokacin da jami'anmu suka je gidan shi a bayan Tourist Lodge, an same shi da wata mota an same shi da wata mota Marsandi baka. Ai baya za ka ɗan ja ko? In kana so ka yi magana za ka yi. Bakar mota mai namba KWR 93 NT. Idan ba ku manta ba, ranar 11 ga watan Agusta na shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 5:30, 'yan ƙungiyar Abba Kala sun shiga gidan wani bawan Allah, Sama'ila Sama'ila, da ke zaune a gidan dawa. Kowa ya san wannan dai a cikin birnin Katsina. Suka yi harbe-harbe, aka shiga gidansa don jami'anmu sun je. Lokacin da suka je, an ɗauke masa, an sace masa mota a Toyota 2014 model Camry baka mai namba KTN 183 DBA, wanda kudinta ya kai naira miliyan 5,500,000. Lokacin da jami'anmu suka je gidan Abba Kala, an same shi da ita wannan mota da nake magana, Mercedes baka. Da yawa mutanen da aka shiga gidajensu a cikin birnin Katsina, lokacin da jami'anmu suke ɗaukan jawabinsu, sun ce da mota baka Marsandi ake zuwa gidajensu ana musu wannan fashi. Kuma wannan ita ce mota da muka samu a hannun Abba Kala. Sannan lokacin da suke gudanar da bincike, an sami ita plate number Ta wannan bawan Allah wanda yake Sama'ila Sama'ila, wanda yake zaune a unguwar Gidan Dawa, a cikin boot ɗin motarsa. Saboda haka muna ƙoƙari yanzu Abba Kala ya mana bayani inda za a samo mota wannan bawan Allah, kamar yadda aka samu waɗannan motoci, domin a damƙawa masu ita kayansu. Har ila yau an sami 'yan mukullaye, ga su anan za ku gani fata-fata, master keys kala-kala ga su nan. An sami adduna. Bayani ya ce akwai wani Nasiru Mamuda ɗan shekara ɗaya.
Wannan gabaki ɗaya gaban ku ne 'yan jarida. Ni ba ɓarawo ba ne, ni kuma ban aikata wani laifi na sata ba. A'a, ana yin kama abu ne na kamar ci mun zarafi ko hasara ko wani abu. Kuma ina so a yi amfani da 'yan sandan jihar Katsina, ga su duka wanda suka ce sun kama ni da laifi. Ina mota guda ɗaya da suka kama ni da ita wadda na ɗauka ta wani, ni suka kama da ita? Su zo su muku bayani gabaki ɗaya. Ni ba ɓarawo ba ne ba, kawai dai ana yi ne an ce na yi cases da yawa. Babu case ɗin da na taɓa yi ne na armed robbery. Case ɗina guda ɗaya da aka taɓa yi, ina ji tun ina ƙarami, shine wanda aka ce ake amfani da shi a ce wai an mun condemn ko kuma an mun life imprisonment na fito. Kuma case ne wanda aka yi na wanda aka ci mun zarafi a rayuwa, wanda aka yi na unnatural. Kuma kotu ta duba, kuma kotu ta duba lamarin da aka yi na ci mun zarafin rayuwa da aka yi, ta sake ni. Ba wani abu. Kuma ko case da aka yi na biyu, case ne na wayoyi, wanda shi abokina ne, ba case ne na sata ko fashi ko na abu. Abokina ne a gidansu ya suke tare da yayan shi, yayan shi shi yake tsaron shagon. Ya ce min da Allah in zo, in zo za su ɗauki wasu wayoyin shagon su za su kai su ajiye Nijar, a kai su Nijar. Ni harka ta sana'a ta smuggling. Kuma muka zo da shi ɗan gidan nasu, kuma muka je gidansu kuma tare da shi, kuma muka je muka ɗauko wayoyin nan aka kai. Kaga wannan ba zai nuna cewa bai ni na aikata ba, amma sai aka zo aka ce ma 'yan jarida ni ne na aikata wannan laifi. Shi ne na gaya muku, case ɗaya, case biyu aka kawo ni nan wurin. Case na farko, wannan case ɗin na wayoyi wanda aka yi, kuma ga yanda aka yi shi na muku bayani cewa shi ɗan uwan mai shi ya zo ya wannan. Amma komi in za a faɗi sai a ce Abba Kala, sai a ce Abba Kala.
Abubuwan da aka ce an same ka da su a mota, da gaske ne?
Ba da gaskiya ba ne ba, ba ni aka samu da su ba. Zan iya gaya muku wani abu ɗaya zuwa biyu. Abu na farko, akwai su 'yan sanda wanda suke cin amana 'yan uwansu. Zan iya gaya commissioner of police in zai bincike kuma ya bincika kuma ya gane. Lokacin da aka zo aka yi arresting ɗina, wasu mutane ne guda biyu wanda kowa ya san su ɓarayi ne a jihar Katsina. Akwai wani wanda ake ce ma Bishir Loy, akwai kuma wanda ake ce ma Ibrahim Alabakum. Suka kira ni a waya, "Abba, kana ina?"
Me alaƙar ka da su?
A prison muka haɗu da su, ban da wata alaƙa da su. Kai ne da aka yi prison.
Me suka je gidanka?
Kai me ka je yi a prison?
Wannan case ɗin
Allah ku tsaya, me ka je yi a prison?
Wannan case ɗin da aka kawo, wanda aka ce na wayoyi, shi ya kai ni prison. Wanda aka zo kuma shi ma da aka zo ba a tsaya aka yi bincike ba, aka ce gashi gashi. Yawwa, kuma duka wannan abubuwan da aka yi, inda za a bi
Waɗannan plate numbers a motar wa aka samu?
Akwai su wanda nake gaya muku.
Tambaya ne ma ka an samu wannan, a ina aka same su?
In position ɗin su Bishir Lawal aka same su.
Su ina su Bishir
'Yan sanda su suka basu suka ruga da gudu suka tafi.
Suna tare da kai?
Muke da su, eh, su suka ma kirawo ni, kuma su suka zo da su a cikin buhu.
To shikenan, mun gode.
Kuma ni in za a mun adalci, a mun adalci, ba wai na cin zarafi ba ko kuma cin mutunci ba, a ce wai na aikata wanda kuma ni ban aikata ba.
To
Ina so kowa ya rubuta kuma ya sa a wannan.
Yanzu wannan
Eh, ne duka wanda ake alakanta ni da su, babu wanda za ku kirawo ku zo nan ya ku kawo shi gaban ku ya ce yana da alaka da ni ko kuma ni na je na aikata laifi da shi. Kuma in akwai mutum ɗaya, dan Allah ku ya kawo ku nan gaban ku.
Yanzu wannan abin da kace a yada, ka yadda a yada?
Ni na yadda a yada.
To shikenan, mun gode, mun gode.
And ina ji na gaya maka cewa Na gaya maka cewa mun zauna, akwai wancan case ɗin da muka zo.
Mun gode. Ya isa haka.
Wanda aka kama ni da issue na wayoyi, aka kai ni prison. Case ɗin ma case na gida ne, wanda kanan mai kayan ne ya je ya ɗauki kayan ya sa na ɗauka na ajiye. Amma sai aka ɗauko ni ni kaɗai sai aka kawo wurin.
To mun gode.
Shine maganar gaskiya.
Abba, Abba Kala, Abba Kala, Abba Kala, Abba Kala.
Abba Fiyaro.
Eh, Abba Fiyaro, yes, zauna.
Abba Fiyaro. Wannan president nashi ne.
Eh, za shi ne. A ku zo, ku zo, ku zo. Kai, ina za ka? Zo, kai ma zo, ina za ka? Kai ma kai mana Abba Kala. Ya sunanka?
Musa Isa.
Ka faɗa da ƙarfi mana.
Musa Isa. Ya magana, ya mure ke.
Ba ka magana.
Dan buɗe bakinka da Allah.
Sunana Musa Isa.
Isa, shekara ka nawa?
35.
35. A ina kake da zama?
Kwaɗo.
Nan bayan muna.
Tourist Lodge Hotel.
Tourist Lodge. To me ya faru? Ka yi bayani mana, ba karantawa za ka yi ba, wannan takarda ta ce. Ai kai aka kama da mota. Sai kai musu bayani.
Ba ni aka kama da mota ba.
To me ya faru?
Idan ba zan manta ba, ranar 23 ga wata, 24 ga wata amin. Akwai wanda ya kira ni mai suna Bishir. Ya ce zan je Kano domin in mashi wani aiki saboda ni profession ɗi, I'm architect by profession. Zan mashi wani aiki. Ya tura min kuɗi ₦10,000 kuɗin mota. Na kashe ban da su wanda zan je. Sai ya ce zai zo ya ɗauke ni. Zai zo ya ɗauke ni.
An kama ka da mota Toyota.
Ina zuwa, ina zuwa.
Ina zuwa, Ina zuwa. An kama ka a Kazaure da mota Toyota Corolla.
Ni ba ni aka kama ba.
Kana cikin motar?
Ina ciki. Amma ba ni aka kama ba.
Wa aka kama?
Bishir aka kama. Dire shi ya gudu ya bar wayar shi.
Kai kuma kana ina lokacin? Kai kuma kana ina lokacin?
Ina a cikin mota zaune.
Kana cikin ita wannan Corolla?
Confirm.
An sami kayan wanda aka yi shiga gidansa aka yi sata, kayan a jikinka. Ya aka yi ka samu?
Ba kayan shi bane, kayan Bishir ne.
A'a.
Ba kayan shi bane ba, kayan Bishir ne.
To shikenan, su kuma kayan da aka samu a cikin mota fa na waye?
Ban da alaka da su, ban san yadda aka suka so wurin ba.
To.
Bishir shi ke da mota, shi ya ɗauke ni a mota ko ya kai ni Kano ya aje.
Kwanaki can baya 'yan sanda sun kama ka kuma sun yi faredin naka da case wanda ka ringa shiga shaguna kana wa mutane fake alert a cikin birnin Katsina. Har yanzu ma akwai wanda suka kawo report cewa ka shiga shagon su yanzu ka yi musu fake alert ka karɓi 100,000. Me za ka ce? Suna nan za ka gansu.
Allah ya kawo su lafiya.
Me za ka ce akan wannan?
Ban san wannan magana ba.
Wanda aka faredin naka a gaban ofis ɗin 'yan SAS cewa
Abin da na sani shine ai nan da ka tsaya cewa kai waɗanda ake zargi. To abin da nake gani shine kai yanzu kana ƙoƙarin kwatanta cewa na aikata, wanda kuma ku kun yi iya binciken kun tura ni kotu.
Cewa ne an zarge ka, ai ba cewa ne ka aikata ba.
A'a, a cikin bayanin ka na baya ka ce ga 'yan fashi wanda aka kama wanda suka fito daga Katsina.
Inda ka ji Hausa ta To. A'a, gashi suspected.
Wani ni bani ciki saboda dukkan cikin sunan ni ba wanda na sani, ba wanda ya sani.
To.
Gaba ɗaya.
Shi wanda ya sato Corolla fa, me ya alaƙa ka da shi? Tunda ka ce
Ban da wata alaƙa da shi, aiki ne, ya san profession ɗina zan mashi.
Zai kai ka, kuka bi ta Kazaure za ku je Kano?
Eh, wannan kuma shi ke tuƙa mota, shi ya san dalilin bi ta hanya.
To mun gode.
Na gode.
Ya sunanka?
Abdullahi Biwa. Sunana Abdullahi B. Mahmud.
Shekara ka nawa?
Shekara 39.
30 da
Tara.
A ina kake da zama?
Ina zaune a garin Bauchi.
Bauchi. Me ya sana'arka?
Ni malamin makaranta ne.
Wani lokaci can da daɗewa an taɓa kawo ka headquarter 'yan sanda akan case irin wannan na satar mota, wanda na gabatar da kai a gaban 'yan jarida. Me za ka ce yanzu, me ya faru?
Wancan ni gaskiya abin da ya faru a baya ba tare da sani na abin ya faru ba. Ni ban san menene alaƙar aka alaƙanta ni da shi a wancan case ɗin ba. Na je ne a bisa rashin sani aka tura ni wurin su, na je na same su.
Ka je wurin su ka yi me?
Akan dan haɗa su da makanike ya duba musu injin mota.
Ka duba musu injin mota.
Eh.
Sai aka kama ka.
Sai aka kama.
Yanzu kuma aka sake kama ka a case na cewa ka zama dillali da stamp da komai. Wannan stamp ɗin duk a gurin wa aka samu?
Ba tawa bace ba.
Na waye?
A wurin Babayo ne ya zo da ita.
To ai Babayo tare kuke ai. Ina Babayo? Ina Babayo? Babayo Babayo ya ce
Daina min irin wannan abu. Daina min irin wannan abu. A daina fa.
Wannan ba Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wannan ba abin dariya ba ne. Wannan kamata ya yi mu yi tunani, mu yi alhini, kuma ya zama izina a gare mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunanka?
Sunana Babayo Abdulkadir.
Shekarar ka nawa?
Shekara na 41.
A ina kake da zama?
Ina Bauchi.
Bauchi.
Ni dai wannan abu Ubangiji Allah ya kawo tsautsayi mun tsinci kanmu a ciki. Muna fata Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu kuma Allah ya cire mu a cikin wannan abu.
Amin.
Allah ya kiyaye na gaba.
Me ya faru? Me ya faru?
Abu ne wanda ake suspecting mu akan haɗa kai da wayanda suka yi satan mota.
Eh.
Allah Ubangiji ya kare.
Me aka samu a wurinku?
Ni abun da aka samu mota nawa ne wanda nake hawa aka samu a wajena. An samu mota ƙwara biyu da ita wannan farar mota wani ne ya bani in saida mata, in sayar masa. Su ne motoci da aka samu, sai ita waccan jan mota.
To Receipts da 'yan sanda da stamp da 'yan sanda suka samu, shi ya ce naka ne.
Shine. Shi kenan, a bar shi a nawa ne. Alhamdulillah. Allah ya ƙara rufa asiri. Ranka da kai haƙuri.
Sir, ga wani case wanda SIB sun kawo na da aka sata.
It's a very nice case.
An yi attacking mutumin, an sata mai waya. Su kuma da aka yi receiving wayan, aka yi retrieving a hannun suspect ɗin guda biyu, suka ce sun saya Directly.
Tracking number muka samu user. User said Abba Kala ya siya masa.
Eh?
Sun siya a gurin Abba Kala directly cash a biya.
Ina suke?
Ga su. The user din said he bought it from the same Abba.
To Abba Kala, ka taso, ta ƙara haihuwa. Ka tsaya tukunna ka ji abin da za su ce.
Koma daga can.
Wanne zai magana?
Kai ne user, kai aka samu da waya. To kai za ka yi bayani aka ka samu waya da aka yi robbing. Fashi da makami ne aka karɓa a hannun mutum.
Ɗan yo gaba.
Wayar da aka samu wurin ka, Pro iPhone Max. Kai bayani yadda ka same ta.
Kaya sunanka?
Aminu Abdullahi.
Ka buɗe baki.
Aminu Abdullahi.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 29.
A ina kake da zama?
A Kano.
Kano.
Na'am.
An ce an samu waya a hannunka. Wace waya ce?
iPhone ce.
iPhone. To ya kai ka samu?
Eh, ni da abokina muna zaune a kasuwa. Sai wannan sai ya kira.
Waye wannan?
Abba.
Ka san shi?
Eh, na san shi. Mun zo mun zauna a cikin station haka. A station muka zauna haka, muna tare da abokina, wani case ya kawo mu. Na mun sai da waya tana zafi. To kawai sai shi wannan sai muka anshi lambar wayarsa. Da ya ban lambar wayarsa, washe gari an ɗan kwana biyu sai ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai ya bani wannan iPhone ɗin, sai na siya. Sai na
Nawa ya sayar ma?
Abin da ya sayar min da iPhone 150.
150.
Eh, washe kwana biyu da ya sayar min sai ya ce min zai dawo, zai dawo, zai anshe ta, zai ƙara min wani abu. Shi abokina shi muka tafi da shi mu biyu. Sai ya kira ni, still yana kira na, ya ce min gashi nan ya shigo garin Kano, muna tare da abokina, ya ce zo mu tafi. To dama already 'yan sanda sun yi tracking ɗin wayar. Layi na ne a cikin wanda nake kira da shi. Da aka yi tracking ɗin wayar sai aka zo sai aka kama ni. Sai suka ce wa ya sayar ma da waya? Na ce wanda ya sayar min da wayar yanzu haka ya kira ni ya ce ma ɗin da muke haɗuwa da shi. Sai muka tafi da abokina a cikin mota sai aka kama, an zo za a kama shi, to sai ba a same shi ba, sai aka sami wanda suke tare da shi, sai shi ya tsere a mota. Ya tsere a mota, sai aka samu wanda suke tare da shi. To sai aka ajiye mu a nan gurin, sai kuma yanzu gashi ya zo.
Kai aka sayarwa da waya? A wayar ka ce?
Ba ta bace.
To ya aka yi kai?
Ni wallahi ranka ya daɗe, ibtila'i ne sako ni cikin wannan abu. Saboda muna tare da wannan, na raka shi ya sai waya. Na raka shi ya sai waya, ban ma san ya suka yi ciniki ba, na ga ya miƙa kuɗi an ba shi waya. Da aka ba shi waya muka dawo. Bayan kwana biyu aka yi tracking ɗin waya, aka kama shi. To ni ina bakin titi sai suka zo suka kira na. Da suka kira na, ina zuwa sai na ga mutane sun zagaye. Ake tambaya ta ina wayar da ya siyan mun. To ni kuma iPhone ba a hannuna take ba, a hannun shi take. Sai na ce musu
Shikenan, mun gode. To kai Abba, ka ji?
Eh.
A ka yi magana kawai.
To ina so kamar yanzu kamar maganar da na yi, 'yan sanda kamar suna neman hujja a kaina, kuma ina so a yi ta gaban mutane. Sun kawo mutane biyu, sun ce na je na saida musu waya wadda ta sata ce ko an sace ta. Ina so ga mutane biyun a gaban ku, zan tambaye su cewa wannan kai tsakaninka da Allah ka san ni, ka taɓa gani na?
Wannan dai zaka tambaya.
Shi kai shi wannan ɗin ai shi ya zo, ai allegation ɗin da shi ne aka haɗa. Amma ga wanda suke tare.
Tsaya da Allah, tsaya kai, gaya mishi.
Na san shi.
Shi ya sayar maka da waya?
Shi ya sayar min da waya, shi ma abokina ya gane.
To mun gode. Ka je ka zauna.
A ai ranka ya daɗe, yana so shi ga shi.
Go and sit down. Go and sit down. Sama da kala 20 wanda is linked to Abba Kala. Abba Kala shine mastermind, shine kanwa uwar gami a duk wani fashi da makami da ake yi a cikin birnin Katsina. Ya kamata mutane su gane su sani. Kamar yadda na faɗa a baya, mota ga ta nan Benz baƙa da yake amfani da ita. Mutanen da aka shiga cikin gidajensu aka kakkarya musu ƙofofi a cikin birnin Katsina, sama da mutum 10 sun zo sun ba mu statement cewa wannan ita ce motar da aka shiga gidansu. Saboda haka wannan is normal. Idan mutum ana zarginsa da ya aikata laifi, ya ƙoƙari ya kare kansa. Wannan ba wani abu ba ne.